الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin duniyar yara da matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku. Ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne wanda aka tsara shi musamman don a farfado da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau shiri ne wanda yake iya zuwa muku ta fuskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci yara, wani lokaci madaidaita, kowannensu don ya taka nashi irin rawa don a farfado da tarbiyya. Yau alhamdulillahi ina tare da yara 'yan ƙanana inda za mu yi darasi akan ginshiƙin addinin Musulunci. Amma kafin mu shiga da zurfi cikin wannan program ɗin, zan so kowanne daga cikinsu su gabatar da kansu. Kafin nan zan gaya, ina so in sanar da ku cewa kamar yadda da na ga yaran nan na ji daɗin kasancewa tare da su, they are so lovely, so cute, kuma na san za ku so ku gansu, za ku so ku kasance tare da su a wannan program ɗin. Malama, bismillah. Malama Aisha, muna farin cikin kasancewa tare da ke musamman ne sosai. Ina farin cikin kasancewa tare da ku sosai da sosai. Na tabbata waɗanda suke kallon mu ma haka ne. Ke kuma fa? To, Malama Khadija, masha Allah, duk masu sunan matan Annabi ne, ga Aisha, ga Nana Khadija. Masha Allah, Malama Khadija, ke ma muna miki maraba da zuwa. Zan kuma ɓangaren hannun hagu. Malama, bismillah.
Sunana Hafsat Muktar.
Masha Allah, to ga wata mata uku, ita ma Hafsa ce. To Malama Hafsa, ke ma muna miki maraba da zuwa.
Sunana Maryam Usman.
Masha Allah, Malama Maryam, ke ma muna miki maraba da zuwa. Kuma da kuke kallon mu daga gida, muna farin cikin kasancewa tare da ku. Kamar yadda na faɗa a farkon gabatarwa, yau za mu yi karatu ne a cikin darasi na ginshiƙin addini. Idan dukkanmu Hausawa ne, na san ba zai yi kalman ginshiƙi ba zai yi mana nauyi ba, ko? Amma za mu so mu ɗan yi fashin baƙi a kai. Idan aka ce ginshiƙi, ana nufin duk wani abin da aka ɗaura wani abu a kan shi, ko kuma abin da ya riƙe wani abu, ko kuma base, abin da aka ɗaura wani abu a kai. Yanzu wannan teburin, wannan abun, wannan ya zama mishi ginshiƙi, ko? A kan shi aka ɗaura abun, saboda haka shi yake supporting ɗin shi, ko ba haka ba? To akwai ginshiƙin addini, abin da duk wani musulmi ya kamata a ce ya san shi, ko kai babba ne ko kai yaro ne. Akwai abubuwa a addinin Musulunci wa'inda ya kamata a ce a matsayinka na musulmi duk ka san wa'annan abubuwan. Mun fahimta?
Eh.
So wa'annan abubuwan kuma yana alaƙa da rayuwarmu gaba ɗaya, abin da za mu yi a duniya da ma har ranar gobe kiyama, har a cikin kabarinmu. Idan muka mutu, abin da za a fara tambayan mu kenan a kai wa'annan abubuwa. Abubuwa ne guda uku wanda duk yawanci a farkon karatunka na addini abubuwan da ake fara koya maka kenan. Mun gane?
Eh.
Ana koya maka wane ne Ubangijinka, ko? Ana koya maka wane ne manzon, wane ne annabi, ko?
Eh.
Kuma ana koya maka menene addininka. Idan muka kula, waɗannan tambayoyi ne da za a yi mana su a yaushe? A cikin kabarinmu. Kar mu ji tsoro don mun ce kabari, ko? Dukan mu za mu mutu, amma insha Allah muna da fatan idan muka mutu aljanna za mu je. Saboda haka kar mu ji tsoro in mun ambaci mutuwa ko kabari a nan wurin, ko? Ko Malama Hafsa, ko kina tsoro? Na tabbata Khadija ke ma ba kya tsoro, ko? Mu ci gaba da maganan mu, ko? Yawwa. To tambayoyi guda ukun nan za a yi mana su a cikin kabarinmu. Wane ne Ubangijinka? Wane ne annabi? Wane menene kuma addini? Menene addininka?
Eh.
Mun tabbata mun fahimta?
Eh.
To na farko mu ɗauke shi daki daki. Menene, wane ne Ubangijinka? Ai ana cewa man rabbuka, ana koya mana wannan su'al wa jawab ɗin, ko? Man rabbuka, wane ne Ubangijinka? Rabbi Allahu, ko? An koya mana ko ba a koya muku ba?
An koya mana.
An koya muku, ko? Kuna iya tunawa?
Eh.
To, kace Rabbi Allahu, Ubangijinka shine Allah. An tambaye ka ne wane ne Ubangijinka?
Ansan shine, waye Ubangijinka? Allah. Mun san Allah?
Eh.
A ina Allah yake?
Sama.
Yana sama ko?
Eh.
Allah shine wanda ya yi me?
Ya halicce.
Shi ya halicce mu ko? Allah shi ya halicce mu.
Ya halicci sama.
shi Ya halicci sama, ya halicci ƙasa, duk wani abin da yake cikin duniya ko kuma abin da yake tsakanin sammai da ƙasai, duk halitta ne na Allah.
Da ƙasa.
Mu 'yan adam ya halicce mu saboda me? Ba don komi ba sai don mu bauta mishi. Ko?
Eh.
Allah shi ya ba mu numfashin da muke shaƙa wanda ba ma ganin shi. Yanzu kina nan kina shaƙan numfashi, kina rayuwa da shi, kina ganin numfashin? Ba ma gani. Allah da ikonsa shi ya hore mana wannan muke samu. Allah shi ya ba mu lafiya a jikinmu a yanda yanzu haka wasu suna asibiti ba su da lafiya. Yanzu haka wasu sun mutu suna cikin kaburburansu, mu kuma muna nan muna raye, alhamdulillahi. So Allah shi ya halicce mu kuma sai ya ba mu ni'imomi da yawa don mu ji daɗin rayuwa kuma don mu bauta mishi. Mun gane? Shi ya sa mana sama a saman mu ya zama mana rufi, ya ba mu ƙasa don ya zama mana ginshiƙi na abubuwan a kan shi gidanmu yake, a kan shi muke tafiya, a kan shi muke shuka, a kan shi muke abubuwa da yawa. Mun gane? Yanzu saman nan muna ganin wasu filoli da suke riƙe sama?
A'a.
A'a.
Ba mu taɓa ganin wani fila yana riƙe da sama ba, amma kuma gashi nan yana sama baya faɗuwa, bai taɓa rusowa akan mu ba. Ko?
Eh.
Wannan duka yana nuna mana me? Yana nuna mana girman Allah. Yana nuna mana lallai Allah shine wanda ya kamata mu bauta mishi. Ko?
Eh.
So, to ta wani hanya muke gane Allah? Bi ayyi shay'in ta'rifu rabbak? Da wani alamomi, da wani abubuwa kake sanin Ubangijinka? Ta yaya muke gane Ubangijinmu? Ta alamomi ko?
Eh.
Alamomi a cikin Alƙur'ani, alamomi a cikin rayuwarmu na duniya, kamar yadda na faɗa, saman nan da yake saman kanmu da kuma ƙasan nan da muke tafiya a kai. Duka Allah shi ya mana wannan duka alamomi ne na cewa Allah shi ya halicce mu kuma Allah yana nan. Mun fahimta?
Eh.
To mu je abu na gaba. Wannan a taƙaice shine abin da za mu yi akan Allah wanda dukkan mu mun sani ko?
Eh.
To idan muka zo kan addini, addinin Musulunci, idan aka ce maka ma dinuka, kamar yadda mala'ika zai tambaye mu fa a kabari, ko?
Eh.
Menene addininka? Me kake cewa? Masha Allah, diniyal Islam.
Islam.
Addini na shine addinin Musulunci, wanda shi kaɗai ne addinin da Allah ya yarda da shi. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Allah ya ce duk wanda ya riƙi wani addini ba addinin Musulunci ba, ba za a karɓa ba, Allah baya karɓa. Mun gane? Addinin da Allah ya yarda da shi shine addini guda ɗaya, shine me? Shine addinin Musulunci. Mun gane? So ya kamata mu sa wannan a kanmu ya zama shine abin da yake haska mana rayuwarmu. Duk inda muka je mun san babu wani addinin da za mu karɓa sai addinin da muka tashi muka tsinci kanmu a cikin shi. Ko?
Eh.
So addinin Musuluncin nan kuma yana da martabobi wanda aka ce mishi maratibuddin ko? Maratibuddin kam guda nawa ne martabobin addini?
Guda uku.
Guda nawa? Guda uku ko? Masha Allah. Da me da me da me?
Waye ne Ubangijinka?
Na'am?
Waye ne Ubangijinka?
Oh, a'a. Wannan mun gama da shi gaba ɗaya. Yanzu mun zo a ɓangaren addini ne ko? To shi addinin yana da martabobi guda uku. Waɗannan martabobin maratib ɗin na farko shine shi kanshi Musulunci. Ka sallama cewan Allah shi ya halicce ka. Ka sallama, ka miƙa wa Allah. Ka karɓi addinin Musulunci a matsayin addini. Abu na biyu kuma shine imani ko? Abu na uku shine ihsani. Waɗannan su ne martabobin addini: al-Islam wal iman wal ihsan. Mun gane? Muka ce me? Al-iman, suna tafiya ne a jere, ba za ki shigo da wani kafin wani ba. Na farko Al-Islam.
Al-iman. Al-Islam.
Al-Islam. Na biyu?
Al-iman.
Al-iman. Na uku?
Al-ihsan.
Al-ihsan. Masha Allah. Waɗannan su ne mene? Martabobin addini, maratibuddin ko? To idan muka ɗauki al-Islam na farko, mai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana akan Islam? Yace al-Islam huwa madha? Huwa an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqimu as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasumu Ramadan wa tahujju al-bait. Me su kenan?
Shine ake cewa me? Five pillars of Islam. Mun gane?
Eh.
Su ne five pillars of Islam. Na farko, ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai waye?
Allah.
Sai Allah. Sannan kuma ka shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne, manzon Allah ne. Na biyu kuma fa, ka tsai da sallah, ko? Na uku me? Ka yi azumin watan Ramadan, ka ba da zakka. Na biyar, ka je hajji. Wa'annan su ne me ake cewa five pillars of Islam. Mun gane? Da Hausa me ake ce musu?
Rukunan Musulunci.
Rukunnan Musulunci, masha Allah. Da Hausa ana ce musu rukunnan Musulunci. Mun gane?
Eh.
So mun gama da martaba na farko, wanda shine mene? Al-Islam. To bari mu je al-iman. Wannan duka a ƙarƙashin addini kenan muke yin shi, ko?
Eh.
So idan muka zo al-iman, mai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana akan imani? Shi rukunnan shi guda nawa ne? Rukunnan Musulunci, bari mu koma baya, rukunnan Musulunci guda nawa ne muka ce? A'a, ba martaba ba, rukunnai. Mun gama martaba, muka ce martabobin addini guda uku shine Islam, iman da ihsan, ko? Sai muka zo muka ɗauki al-Islam, sai muka ce yana da rukunnai guda biyar, wanda muka ce shine Shahadatu Allah ilaha illallah, sune five pillars of Islam, sune rukunnan Musulunci, ko?
Five pillars.
To yanzu mun gama da shi, yanzu mun zo na tsakiya, wanda shine me? Al-iman. Shi kuma rukunnan shi guda nawa ne?
Guda.
Guda uku? Haba Hafsa.
A'a.
Shi kuma guda shida ne. Mun gane?
Eh.
Shi kuma guda shida. Annabi Muhammad ya ce mana me? Ya ce an tu'mina billahi, ka yi imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa rusulihi, da manzanninsa, wa kutubihi, wa rusulihi, wal yawmil akhir, wal imanu bil qadr khairihi wa sharrihi. Wa'annan su ne guda shida. Muka ce menene? Na farko, ka yi imani da Allah, cewan Allah shi ya halicce ka, babu wani wanda za ka yi wa bauta sai shi. Mun gane?
Eh.
Sai na biyu fa, ka yi imani da mala'ikunsa, cewan Allah yana da mala'iku, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Suna nan, su ba sa saba wa Allah, duk abin da Allah ya ce musu su yi shi suke aikatawa. Akwai kowane mala'ika an ba shi aikin da yake yi. Kai ma da kanka akwai mala'iku da kullum suna tare da kai, suna rubuce-rubuce a kanka. Mun fahimta?
Eh.
Akwai mala'ikun da suke kula da wuta. Akwai mala'ika mai saukowa da Annabi da wahayi, wanda shine mala'ika Jibril, ko?
Eh.
Akwai mala'iku da yawa. Mun gane? Aka ce imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi, sai kuma ka yi imani da littattafa. Akwai littattafa, akwai Injil, akwai Zabur, akwai Attaura, akwai Alƙur'ani, ko?
Eh.
Akwai suhuf. So dukkan waɗannan littattafa ne da ya kamata mu yi imani da su. Mun gane?
Eh.
Mu yarda akwai su, kuma mu yarda an ba wa manzanni saƙonsu. Mun gane?
Eh.
Sai kuma wal imanu bin rusul, sai mu yi imani da manzanni waɗanda Allah ya aiko da saƙon shi. Mun gane?
Eh.
Annabawa da manzanni, mun gane? Suna nan, Allah ya gaskiya ne, Allah ya aiko su, kuma mu yi imani cewan akwai su. Mun fahimta?
Eh.
Sai kuma imanu bil yawmil akhir, bil yawmil akhir, kai imani da cewa fa akwai rana da zai zo. Yanzu muna rayuwa yau, mu kwana mu tashi, mu kwana mu tashi, mu kwana mu tashi. Wata rana za a yi waye gari babu mu gaba ɗayan mu, kowa ya mutu. Sannan kuma sai a tashe mu a wani rana da ake cewa ranar alkiyama, ranar tashin kiyama, ranar da Allah zai yi mana hisabi. Ka tsaya a gaban Allah. Ai mun ce akwai mala'ikun da suke rubuta duk ayyukanka, ko?
Eh.
To wannan ranan za a buɗe mana ayyukanmu, kowa ya ga abubuwan da yake yi a duniya, sannan kuma a yi maka hisabi, ko ka je gidan aljanna ko kuma ka je gidan wuta, wal iyadu billah. Ba ma fatan haka, dukanmu insha Allahu aljanna za mu je, ko?
Eh.
Amma sai mun bi Allah, sai mun yi abin da Allah ya ce, sai mun yi abin da manzon Allah ya ɗaura mu a kai, ko?
Eh.
Sannan abu na ƙarshe kuma na shidan kenan shine imani da me? Imani da ƙaddara, mai kyau ne ko mummuna. Ka yi imani da cewan duk abin da ya faru da kai haka Allah ya ƙaddara maka, Allah ne ya ƙaddara maka wannan abu. Mun fahimta? Mun ga guda shida, ko? Wannan su ne muka ce me? Su ne muka ce rukunnan imani. Mun fahimta? Guda nawa muka ce?
Guda shida.
Guda shida.
So sai abu na ƙarshe wanda shine ihsani. Da aka tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam menene ihsani, yace shine ka bauta wa Allah kaman cewan kana ganin Allah. Idan ka zo za ka yi sallah, kada ka yi dan malama tana kallo na, bari in kyautata in yi murya mai daɗi. Ko kuma malam yana kallo na, ko kuma mama tana kallo na, yanzu bari in je in yi alwala in yi sallah, amma in ba ta kallo na ba zan yi ba. Ka yi dan Allah, ka yi saboda Allah. Mun gane?
Eh.
Kaman cewa kai kana kallon Allah. To ka sani idan baka kallon shi, fa innahu yaraka, to lallai shi yana kallon ka. Mun gane?
Eh.
Wannan shine ihsani, an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Mun gane?
Eh.
Wannan shine ihsani. Kin ga shi bashi da rukunai, shi kan mai sauƙi ne, guda ɗaya ne kawai ko?
Eh.
Shine aka ce ka bauta wa Allah kaman cewan kana kallon shi. Idan kai baka kallon shi, to ka sani shi yana kallon ka. Sai kuma abu na ƙarshe wanda shine Annabi Muhammad a cikin abubuwa guda uku da muka faɗa da farko ɗin nan, sai aka ce waye annabinka? In an tambaye ka waye Allah, za a tambaye ka waye, menene addininka, za a tambaye ka waye annabinka ko? To wane ne annabinka? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun gane?
Eh.
Kowa ya san annabi shine wanda Allah ya aiko mana da saƙon Alƙur'ani ta hanyar shi, ko wanda mala'ika Jibril ya sauko mana, ya kawo mishi wahayin Alƙur'ani, shi kuma ya isar mana da saƙon Alƙur'ani ko?
Eh.
Mun san shi Baƙuraishe ne ko?
Eh.
Ɗan garin Makka ko?
Eh.
Wanda ya hijira daga Makka zuwa ina? Zuwa ina?
Madina.
Daga Makka zuwa Madina ko?
Eh.
Yawwa, wanda shi ne ya koya mana Alƙur'ani, ya koya wa sahabban shi, su kuma su har ya gangaro yanzu muka iya. Shi ne wanda yake ɗaura mu akan hanyar daidai, duk abin da ya ga zai cutar da mu zai nabbahar da mu akai, zai nuna mana hanya mu bi, duk wani abin da ya ga zai amfane mu zai karantar da mu saboda mu bi shi mu samu tsira. Idan muka bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba mu da matsala, mun tsira da dukkan wani da na sani da wayyo Allah da kukan da wasu za su yi ranar gobe kiyama. Mun fahimta?
Eh.
To a taƙaice wannan shine abin da za mu yi karatu a kai. Kuna da tambaya? Idan ba ku da tambaya, ni na ce muku ina da shi ko?
Eh.
Kun yarda in yi tambaya? To shikenan. Za mu yi tambaya. Kamar yadda kuke gani, ina tare da sweet ɗina a nan. Kun gan shi ko? Tam. Kuma sweet ɗin nan ba ƙaramin daɗi ba ne da su. Kun sani ko? Suna da daɗi. To duk son sweet ya amsa tambaya sai ya samu sweet. Duk wanda ya riga amsawa shi zan ba wa sweet. Mun gane?
Eh.
Saboda haka bari in ajiye sweet ɗina na farko. Kai, har guda huɗu fa. Lallai wanda ya samu ya ji daɗi, har za ka iya yin sadaka da shi in ka samu. So tambaya ta na farko, tambayan da zan yi da farko, abubuwa guda nawa za a tambaye mu a cikin kabari?
Guda uku.
Maryam ce ta fara amsawa. Maryam, ga sweet ɗinki. Ni dai abin da kunne na ya fara ji kenan. Dukan ku kun amsa, amma ita ta riga ku. To, wa zai gaya mana abubuwan da za a tambaya ɗin? Da sauri. Su me da me za a tambaya? Abubuwa guda uku me su?
Waye Man rabbuka.
Man rabbuka.
Sauri sauri ne kawai so nake ansa.
Man nabiyuka. Man huwa dinuka.
Ma huwa dinuka.
Ko da Hausa ku faɗa, ba damuwa.
Me addininka? Waye ne ubangijinka?
Dukan ku ba ku faɗa daidai ba. Na farko za a tambaye ka man rabbuka, za a tambaye ka ma dinuka, za a tambaye ka kuma waye annabinka, me ka sani game da annabin nan da aka aiko. Wa'annan su ne tambayoyi guda uku da za a yi maka. Mun gane?
Eh.
To duk da ba ku amsa ba, let me be generous with you. Bari in ba wa kowa ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Kun yi ƙoƙari, watakila da ba kamera a kan ku da za ku wannan. To, ke ma gashi. To, gashi. To, masha Allah. Tambaya ta gaba. Martabobin addini guda nawa ne?
Guda uku.
Guda uku.
Masha Allah. To, na ma manta ban cire gift ɗin naki ba, amma gashi nan.
Ina jin kuma masu kallo za ku yadda cewa Aisha ce ta fara amsawa ko? To Aisha, ga wannan ɗinki. To waye zai gaya mana na farko martabobi yanzu na tambaya?
Eh.
To waye zai gaya mana na farko?
Al-Ihsan. Al-Iman.
Na farko fa na ce. Masha Allah, al-Islam.
Al-Islam.
To yanzu ma ta sake lashewa. Bari mu baki Aisha. Al-Islam ko shine na farko? Duk mun yadda? Yaya Khadija? Kina ji kuwa? Ya kaman ba kya tare da mu ko ba kya son sweet ɗin? To baki ce komai ba. Me na biyu?
Al-Iman.
Al-Iman ne. Kun faɗa tare. Saboda haka kowa za ta samu kenan. Na ga alama za ku kwashe min sweet ɗin. Kusan tare kuka faɗa. Ni dai abin da kunne na ya ji kenan ko? So na uku kuma menene?
Al-Ihsan.
Masha Allah. Yanzu kuma Aisha ce ta riga kowa faɗa. To Aisha, gashi. Aisha, hannunki zai ɗauka kuwa? Ko in taya ki? To masha Allah. Waye zai iya gaya mana al-Islam, kamar yadda kuka ce shine martaba na farko ko?
Eh.
To shi yana da rukunai guda nawa?
Guda biyar.
Masha Allah, guda biyar. Yanzu kuma Maryam ce ta faɗa. To, Maryam, gashi. So, waye zai gaya mana?
Thank you.
Na biyu muka ce al'iman ko? Al'iman rukunai guda nawa yake da shi?
Guda shida.
Masha Allah. Yanzu ni ba na jin daɗi Khadija. Kin san yadda nake son Nana Khadija kuwa? Ina son Nana Khadija sosai. Yanzu ina so nan gaba in za a yi ki ƙoƙari ki riga su faɗa. Kin ji ko? Ko bacci kike ji ne? Hmm? Kaman bacci kike ji ko? Gashi. Anya. Aisha, yaya haka? To ka riƙe miki. Kai bata yadda da ni ba. Ni na bata amma ba za ta bani in riƙe mata ba, to shikenan. To bari mu je abu na gaba. Wanda zai ɗan yi wahala yanzu na sani. Waye zai gaya min ihsani, menene ihsani? Waye zai gaya min me ihsani? Nana Khadija, menene ihsani? Kaman tambayoyi? Haka ne, Maryam? To menene? Ma huwa al-ihsan?
Al-ihsan
Huwa an tashhadu an
huwa an tashhadu an la ilaha illallah ka'annaka tarahu fa in lam tara.
Kin yi ƙoƙari, kin kusa, amma farkon ba haka ba ne, kuma ƙarshen ma ba haka ba ne. Ko mutanen gida ne za su gaya mana? To so in sun gaya mana, ya za mu aika musu sweet ɗin nasu?
Huwa an tashhadu.
Ni in na gaya muku za ku bani sweet ɗin? Za ku in na gaya muku za ku bani sweet uku uku. Kowa za ta ban uku uku. Har ke ma Khadija za ki je ki siyo ki kawo mun. Ta ce to. Aka ce al-ihsan huwa an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Mun gane?
Eh.
So abu na ƙarshe ba tambaya ba ne, ko tambaya ne amma ba mai sweet ba. Na ga Maryam ta gyara zama tana so ta kwashe sauran sweet ɗin. Tambaya ne ba tambaya ba, ina so kowa zan ba kowa second kaɗan kaɗan ta gaya min me take so da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kin taɓa jin wani labari akan Annabi Muhammad, Aisha? Baki taɓa ji ba? Subhanallah. Baki taɓa jin labari ko wani story akan Annabi ba? A'a, haba haba haba. Ba zai yiwu ba. Haka ne kuwa? Mm-mm. Nana Khadija fa. Yanzu sunan matan shi akwai Aisha, sunan matan shi akwai Nana Khadija, kuma duka sunayen ku ne, kuma ku ce ba ku san komai akan shi ba. Nana Khadija, me ta ki iya gaya mana game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hmm? Kefa, Hafsa.
Duk sun ɓoɓɓoye sweet ɗin nasu ma. Me za ki iya cewa? Ko me, duk abin da kika taɓa ji a kan shi. To Maryam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in black in idon shi is very black.
Masha Allah, masha Allah. Suran shi White, masha Allah, masha Allah.
idon shi is very white. In ya dukar da fuskan shi haske ne.
Radiant. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Ina jin wani episode ɗin zamu ba wa Maryam dama ta zo ta gaya mana suran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga gashin shi, daga fiskan shi, daga jikin shi madaidaici ko? Masha Allah, this is very beautiful, Maryam, na ji daɗi sosai. To kun ji irin abubuwan da nake so ku faɗa, ba ku taɓa jin irin wannan ba? Ba ku taɓa jin ɗabi'un shi ba da halayyan shi ba? A taɓa ce miki ki kwaikwayi Annabi a kaza, Annabi yana kaza, Annabi yana kaza ba?
Taɓa.
Yawwa, to irin su muke so ku gaggaya mana. Amma sai wani lokacin insha Allah, yanzu an tashi. Saboda haka bari in baki, na ji daɗin wannan ansa da kika yi sosai sosai, Maryam. Bari in ƙara miki sweet ɗin nan saboda ansan da kika bayar. Yanzu bari in baki uku uku saboda darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ke ma Nana Khadija, saboda san da nake wa Nana Khadija, bari in baki. Amma gobe in za mu yi karatu, ki nutsu da kyau ki ji, kin ji ko? Saboda ki a'ansa kamar yadda ɗan uwanki suka a'ansa ko? To gashi. Ko kuma da kuke kallon mu a gida, addu'a za mu yi muku. Allah ya sa abin da muka ji ya amfane mu da mu da ku gaba ɗaya. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Da wannan nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.